ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum kun rubuto tambayoyi kamar da shirin da ake gabatarwa, insha Allahu malam zai amsa bayan an karanta su. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yana tambaya, malam, wai shi saurayi ko budurwa wani shekaru ne suka kai idan suka kai sun makara da aure?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi aure ba a makara. Mace ba ta makara, namiji baya makara. Ya dangana ga yanayin namijin da yanayin macen.
Haka.
Idan muka duba fatoyin malamai dangane ga aure, za mu ga sun ba da fatawa ko suna da mazhabobi guda uku.
Haka.
Mazhabin farko wanda suka ce tilas ne, wajibi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya tak a rayuwarsa, saboda faɗar Allah fankihu da kuma faɗarsa wa ankihu. A cikin suratul Nisa fankihu ma taba lakum, a cikin suratul Nur wa ankihul ayama. Can Allah ya ce kai aure, can kuma ya ce a aurar da marasa aure. Za ku ɗana ayoyi guda biyu suka zama da kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Suka ce wannan ya nuna wajibi ne kowa ya aure akalla sau ɗaya a rayuwarsa. Malamai na biyu suka ce aure ba wajibi ba ne akan kowa ma, sunna ne kawai. Sunna ne kai aure sau ɗaya. Su ma dai waɗannan hujjojin, irin wannan hujjojin suka kafa, cewa kuma akwai da yawa waɗanda ba su yi aure ba cikin malamai ko ba wanda ya zarge su. Kashi na uku su ne malaman da suka kasa aure gwargwadon hukunce-hukuncen al'ahkamun takalifiya guda biyar.
Na'am.
Su ne mazhaba ta uku. Suka ce aure ya dangana ga yanayin mutum. Akwai wanda idan bai aure ba zai iya yin zina saboda ƙarfin sha'awa da kuma halin da yake ciki. Ma'ana in bai aure ba to lalacewa zai, ko in ba ta yi aure ba lalacewa za ta yi.
Haka.
To irin waɗannan simfin su a kansu aure ya zama wajibi. Wajibi su aure, wajibi a aurar da su, wajibi a taimaka musu su yi aure domin kada su je su fara lalata su zama bonsiraye a cikin al'umma. Saboda haka irin waɗannan simfin wajibi sai aure.
Haka.
Simfi na biyu shine mutumin da bai da sana'a, bai da lafiya. Ma'ana bai da sana'a da zai riƙe mace ko bai da lafiyar da zai iya gamsar da ita. Ma'ana bai da ɓangarori guda biyu da ake buƙata wanda ake kiransa ba'a. To wannan haramun ne ya aure.
Haka.
Domin ya auren ma mutuwa zai.
Haka.
An je kotu ma alkali kashewa zai, saboda mace ba za ta samu haƙoƙinta na auratayya ba. Wannan shi wajibi yayi, wannan haramun yayi. Na uku suka ce akwai wanda yana da sha'awa, amma sha'awar tasa ba mai zurfin da za ta iya kai shi ya aikata lalata ko zina ko sauran asnaf guda shida da malamai suka lissafa wanda ake kiransu aljara'imul jinsiya. Shine akwai zina, akwai luwaɗi, akwai maɗigo, akwai amfani da hannu ko wani shashi, akwai bin dabbobi, akwai kuma amfani da traveling baby da waɗannan sex doll da ake na zamani.
Haka.
To ba zai fada cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda shida ba in bai aure ba. Sannan kuma ya shigala da wani abu na ilimi wanda kuma ko da ya auren ba zai ɗauki hankalinsa ba. Suka ce to wannan shi an so ya aure. Sannan akwai wanda kuma shi bai da sha'awa mai ƙarfi ba, bai ma damu da maganar mata ba, kuma ya shagala da kasuwanci, kuma in ya samo kuɗin yana taimaka addini da 'yan uwansa da al'umma.
Haka.
Ko ya shagala da neman ilimi, in ya yi karatun yana ilmantar da mutane, yana karantar da su. Amma in ya aure, nauyin matar zai sa ba zai iya ci gaba da neman ilimin nan da ilimin yake taimaka jama'a ba, ko neman kuɗi na wanda da kuɗin yake taimaka jama'a ba. Suka ce wannan ba a so ya aure ba.
Haka.
Kare ya shagala da karatunsa da ilmantarwarsa, kamar al-Imamun Nawawi, kamar Ibnu Taymiyya da sauran malamai guda 36 da aka kawo a cikin littafin al-ulama ul-uzzabul lazina atharul ilma ala zawaj. Wasu malamai guda 30 da yan kai waɗanda suka fifita rayuwar ilimi akan rayuwar aure, kuma ba su yi kowa laifi ba, har da mace ma a cikinsu wacce ta shekara kusan 80 tana karantar da kutubu sitta kuma bata yi aure ba.
To. Wato su ba su yi auren ba kwata-kwata.
Su yi aure ba kwata-kwata. Sannan akwai wanda shi kuma ja'izi ne a kansa ya aure, ma'ana in ya ga zai yi auren ba zai dai cutar da shi ba, kuma ba zai Hana shi harkokinsa ba. So da haka shi kuma wannan aka ba shi dama cewa da ya auren da kai auren duk yana hannunsa, sai ya duba ya ga abin da ya kamata ya yi.
Haka.
To kaga muka duba haka za mu ga cewa kenan ashe mas'ala ba ta makara ba ce, mas'alar ta yanayin da mutum ya samu kansa ne a ciki.
yanayi, Haka.
Za ka ga ya yi shekara 80 bai aure ba ko bai kowa laifi ba. Wani kuma da ya yi 17 nan ba aurar da shi ba, sai ya fitina ta fara yaɗuwa cikin jama'a. To kaga ashe ba maganar shekaru ba ne, maganar shiryawa ne da maganar halin mutum, shi ya san halin kansa. Wata mata ta zo ta tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, ta ce, ya Rasulullah, menene haƙƙin miji akan matarsa? Yace haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa, da za a ce yana da gulando, kuma gulandan nan yana zubar da miki, kuma ta sa harshenta tana lashewa, ba za ta iya biyan haƙƙi ba.
Wane mutum.
Ita ce, to wallahi ba zan aure ba.
Wai, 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 wai.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kakku aurar da su sai da izinin su. Kaga tace ba za ta yi aure ba, a gaban Annabi ta sarraha cewa ba zan aure ba.
Kuma haka aka ƙyale ta.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce to kai dole ki aure ba, sai ya ce to kakku matsa musu, kakku aurar da su sai da izinin su.
Haka.
To kaga ashe kenan mutum ba lalata yake ba, ba abun kunya zai jawo ba, abun surutu zai zama ba, kuma zai iya kamewa, ba zai fada ɗaya daga cikin abubuwan guda shida da muka lissafa ba. To kaga in bai aure ba, ba wanda zai zarge shi.
Haka. To Allah ya datar da mu. Yace malam barka da yau. Ina da mata guda biyu, amarya da uwar gida. To mun samu saɓani a tsakaninsu, ba sa jituwa. Ɗayar ta yi yaji ta koma wani gida daban. Ni kuma na ce ba zan bi ta ba. Sakamakon unguwar babu security, barayi suna yawan haurawa mutane gidaje. Tana da yara guda biyar, ba aminci. Ba da zarafin da zan iya ɗaukar gida biyu can da nan, ta dawo su haɗin yafi. Yau tsawon wata 3 kenan ita bata sako ba, ni ban sako ba, kuma bana zuwa gurinta da mu'amalar saduwa. Malam, ya matsayin auren?
To ai kaga amfanin manya kenan. Amfanin kana da wakili tana da waliyi.
Haka.
Tunda abu ya gagara tsakaninku ku daidaita, sai ka sanar da waliyinka ko wakilinka ya je ya kira waliyinta.
Haka.
Kaji kaji abin da ya faru, a kirawo ta, a kirawo ka, a zo a lissafa menene dalilin da ya sa ta tashi daga wannan gidan. Tayewa dalilin da ta faɗa ɗin akwai gaskiya.
Haka.
Kamar yadda muka faɗa, mas'alar haɗa mata da rabawa mas'ala ce ta nassi bai zo a kai ba.
Haka.
Amma malamai sun duba yanayin matan.
Haka.
Suka ce haƙƙinsu ne a haɗa su, kuma haƙƙinsu ne a raba su. Za su iya cewa mu in za ka aure mu sai in za ka haɗa mu guri guda.
Su matan
Wasu kuma za su iya cewa mu za ka aure mu sai dai ka raba mu, ba za mu yadda mu haɗu guri guda ba.
Haka.
Wasu ko bayan sun haɗu matsala za ta ta faruwa wanda kai da kanka za ka ga rabawa ya fi. Wasu kuma za ka raba su sai matsala ta ta faruwa da kai da kanka za ka ga cewa haɗawan kuma ta fi. Da wasu matan in ka raba sai su ta fitina, sai wata ta ta waswasi cewa anya can gidan ba kaji ake kawo ba, can gidan da ban sani ake ciki ba, sai ta aje wakilinta yana kallon yaushe ka shiga, yaushe ka fito, awa nawa kai a gidan, duk ta ta damuwa saboda ba a haɗan bata ga me ake yi ba.
Haka.
Wata kuma in ana haɗan ne tana ga abin da ake yi sai kuma hankalinta ta tashi. To saboda haka kaga ashe yanayin matan ne zai iya sa a ɗauki matakin nan guda huɗu. A haɗa su tun farko, wasu ya fi maslaha gare ka gare su. A raba su wataran ya fi maslaha gare ka, ya fi maslaha gare su. A raba su bayan da a haɗa suke, ko a haɗa su bayan da a raba suke. Wannan yana da alaƙa da maslaha ka da maslaha su.
Haka.
Akwai lokacin da kuma kayan an haɗa su, su za su ji daɗi amma kai za ka sha wahala.
Haka.
Akwai lokacin da kuma an raba su, su za su ji daɗi amma kai kuma za ka sha wahala. Kamar yanzu wannan ya nuna cewa raba sun ya zama gida biyu, cefanen gida biyu, ka gane, da nauye-nauyen gida biyu, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin kaza kaza, kuma sannan ya ta zirga-zirga, zai ga cewa akwai su za su ji daɗin hakan, amma kai ko mijin kullum kana kan hanya kana ta zirga-zirga. To kaga a nan gurin su akwai maslaha su ciki, amma kuma kai ba maslaha ka. Kuma dole in za a ɗau mataki na haɗa mata ko raba su, ko raba su bayan haɗa su, ko haɗa su bayan raba su, sai an duba maslahar ka kai da maslahar su.
Haka.
Abinda in an yi ba za su cutu ba, kai ma an yi ba za ka cutu ba. Amma idan kai ne za ka amfana da raba su ko ka amfana da haɗa su, amma su za su cutu da haɗa sun ko raba su, to kaga akwai matsala. Ko kuma in an haɗa sun su za su amfana, kai za ka cutu.
Haka.
Ko in an raba su, su za su amfana, kai za ka cutu. To kaga maslaha shine la darara wa la dirara. A yi abin da kai baka cutu ba, su ma ba su cutu ba.
Haka.
Abin da kai baka da matsala, su ba su da matsala. Amma in ka ware matsalar su, kai kuma mai gida kai ka shiga matsala, kai kaga ba zai yiwu a ce Kai dan maslaha su kai ka sa kanka a matsala, ko kuma kai dan maslaha ka ka sa matanka a cikin wato matsala ba.
Haka. To Allah ya dace da mu, Allah ya mana muwafaka. Ta ce malam, ina da saurayi kuma mutum biyu ne suke neman aure na. Ɗaya saurayi ne amma kirista, amma ya musulunta, ya kyautata addinin musuluncinsa, amma fa duk danginsa shi kaɗai ne musulmi. Sai kuma wani malami na da yake koya min addini. Wai malam, wata shawara za ka bani dangane da su su biyu?
Ki ɗauki malamin ki mai addinin nan.
Kenan.
Saboda shi mutumin da ya musulunta, danginsa gabaki ɗaya kiristoci ne, to yana buƙatar ya yi shekaru da yawa a musuluncin ya fahimce shi da kyau, ya yi zurfi a ciki. Saboda an ta kwanan na amin tambayoyi guda uku waɗanda suke da alaƙa da irin wannan. Na farko, akwai wanda malami ne ma ya auri mace, ya musuluntar da ita, kuma bayan sun rabu ta kwashe 'ya'yan ta koma garinsu, saboda su danginsa sun kasa riƙe ta, suna mata kallon har yanzu tubabbiya ce. Da ta koma garinsu, su kuma suka ce to za su yi mata komai, amma sai ta koma addinin ta na da. Da haka da ita da 'ya'yan gaba ɗaya suka koma addinin su na baya.
Ya salam. An yi ba ba ai ba.
To kaga an yi ba ai ba. To haka nan ma wani shi ma ya taɓa faruwa irin wannan, wanda shi ma ya zo auri watan, kuma ita ta fi shi, tana da ilimin nasu addinin, shi ko ba shi da ilimin addinin musulunci, kuma ya amfani da abin nan inda aka halasta mutum ya aure ahlul kitab, kuma ya aure ta, ta janye shi, ya daina sallah, kuma ya koma addinin ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan akwai kuma wacce ta yi auren irin wannan, shi kuma shi ma bayan rasuwarsa yan uwan suka zo suka ɗebi wasu yan yaran suka gudu da su, wanda kuma an rasa inda suke yanzu haka, wanda kaga kuma tunda ba musulmi ba ne, ba a sa ran su ba su a musulunci. Zaka ki auri malamin ki, shi wancan a bashi ya ƙara ginuwa, a haɗa shi da malamai.
Akan addini, na'am.
Batun ya fahimci addini fa bai taso ba. Ya yi karatu sosai, ya samu gindin zama, ya gida, ya iyali, ya zauna cikin musulmi, ya gogu sosai, yadda an san cewa ba za a samu matsala da shi daga baya ba.
Haka. To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Malam, nakan ji na ji tarihinka sosai na kundin tarihi, ka faɗi tarihi na magabata da yawa, sai na lura cewa su sukan ga quality ne ba quantity ba, kamar wadda ka ce ta aure Sayyidina Abubakar da Ja'far da kuma ko Sayyidina Ali ne, sannan suna da 'ya'ya a tsakaninsu, da kuma shi Sayyidina Umar da aka ce ya auri wata daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu sai na ga abin ya juya haka, to nakan san in koyi da irin wayannan. Malam, wace irin shawara zaka ba?
To zamani ne ya bambanta.
Na'am.
Da can ba kyan mace ake dubawa ko dira halittarta banza aure ta. Ana duba addininta da darajarta da mutuncinta da nagartarta da irin 'ya'yan da kake fatanta Ta haifa maka.
haifan maka.
Yanzu ita Asma'u bintu Umais, ai ita ce matar Ja'far din.
To.
Ta haifi 'ya'ya da shi, bayan yayi shahada sai na Abubakar ya aure ta. Ta haifi Muhammad, shi ma bayan ya shahada sai na Ali ya aure ta. Sai da ta aure sahabbai kusan huɗu. Haka na akwai kuma ita ma Zainab. A gani ita ma wannan Zainab ɗin matar Sayyidina Umar ce, amma asali matar Zaid bin Khattab ce.
To.
Dan uwan Sayyidina Umar din ne ya aure ta. Bayan yayi shahada sai shi Sayyidina Umar ya aure ta. Bayan ya shahada sai Az-Zubair bin Awwam ya aure ta. Bayan yayi shahada sai Sayyidina Ali ya zo ce yana son ta, ce a'a, ba na ga duk wanda ya aure ni shahada yake, kai kuma ba na son kai shahada yanzu, ina son ka ci gaba da mulkin jama'a. To kaga auren mace haka a jere da shekaru da 'ya'ya, irin Ummu Salama, mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya, Annabi ya aure ta, tana da shekaru, tana da 'ya'ya, tana da matsalar kishi, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta saboda irin su ake buƙata a wajen aure. Kuma kaga Sayyidina Umar ya zo ya gabatar da kansa wajen Sayyidina Ali, ya ce yana son ya haɗa nasaba da su ya Ahlul Baiti. Kuma yarinya ce aka bashi ita ya aura, kuma ta haifa masa 'ya'ya guda biyu da Zaidu da Ruqayya. Kenan kaga auratayya da a tsakanin sahabbai suke auratayya. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun ba manzon Allah 'ya'ya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ba Ali da Usman 'ya'ya. Kaga a tsakanin su auratayya suke, wannan sai ya ƙara zumunta tsakanin Annabi da al-khulafa'ul arba'a. Duka waɗannan khalifofin Annabi guda huɗu suna da alaka ta surukuta da shi. Biyu daga ciki ya ba su 'ya'yansa, biyu daga ciki ya auri 'ya'yansu. Ya auri 'yar Sayyidina Abubakar Aisha, ya auri 'yar Sayyidina Umar Hafsa, ya kuma auro da Sayyidina Usman Ruqayya da Ummu Kulsum. Bayan wannan taras ya bashi wannan, ya kuma auro da Sayyidina Ali Fatima. Kaga wannan shine Da ba a duba wani, kawai ana duba ko za ka ga auren da iyayenmu suke yi da wanda yanzu ake korarsa a matsayin auren dole, shine za ka ga uba in ya tashi zai zaɓo mutum na gari yake zaɓo yarsa.
miji Haka.
Haka kuma in dai ka ba iyayenka zaɓi, ka ce wa baba ka zaɓo mu mace, za ka ga da wuya ta zaɓo maka wacce bata dace ba, sai ta bincika wa wanda ba mayu ba, sai ta bincika waɗanda ba su yi abin kunya ba, sai ta bincika waɗanda ba su da wani mummunan abu.
Haka. Babban gida ne na gidan nagarta.
Babban gida za ta nema, za ta nemo maka.
Gidan nagarta.
Amma yanzu an ce da uwa da uba a daina saka su a aure, can ake haɗuwa a tasha, auren bariki ake yi. Saboda haka kawai ka ganta sai mutum ka ji ya ce ai baba ta ba ta son auren nan, ko babana baya so, ko ka janiya ta bugo maka muna tare da wani saurayi na yanzu na gabatar da shi ga babana ya ce baya so. To da me yasa tun farko baki gabatar da baban naki ba?
Ya kamata a ce tun farko a sa shi.
Babanki shi zai zo a ƙarshen wanda za a gaya ko a ba. Kaga wannan shine matsalarsa.
Haka. To Allah ya datar da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya cin mana a daidai wannan lokaci. Muna fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.